Shi Allah alhayyul qayyum ne, bi ma'ana rayayye ne Allah kuma yana tsaye a karan kansa. Allah baya buƙatar biyayya mai biyayya kafin ya zan shi Allah ne. Baya buƙatar ƙarfin mai ƙarfi ko raunin mai rauni kafin shi Allah ya tabbata Allah. Allah Allah ne, baya buƙatar komai a gurin wani bil'adama. Ba ma ya buƙatar komai a gurin wata halitta, domin duk abin da ka kalla a duniya, da wanda idan ka ya nuna maka da wanda idan ka ba zai iya nuna ba, da wata halittar da bata wannan duniyar da kuma halittar da tunaninka bai kawo maka ita ba, to waɗannan gabaki ɗaya su suke buƙata zuwa ga Ubangiji. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mutane ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Allah ya ce ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah, domin shi Allah alganiyi ne, Allah mawadaci ne, baya buƙatar komai gurinka. To da haka bil'adama a lokacin da ya aikata aiki irin na nagarta, to yana da waɗannan ribobi guda uku kamar da muka ambata. Riba ta farko a duniya, ta biyu a barzahu, ta uku kuma a lahira. Ribar duniya, Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya faɗa mana me yake wa bil'adama a duniya idan ɗan adam ya zama mutumin kirki. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa falanuhiyannahum hayatan tayyiba. Rayuwa ta bil'adama sai ta zama rayuwa ce mai kyau mai kuma daɗi. Idan ɗan adam ya zan ya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, sai ka tarar rayuwarsa ta tafi akan tutar. Duk da cewar akwai wasu abebaɗe waɗanda halitta ce ta bil'adama na ƙunci da tsanani da kuma masifu wanda ɗan adam baya rabuwa da shi, amma wanda ya wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, sai ka tarar waɗannan abebaɗan ba su wahalar da shi a rayuwarsa, domin kullum yana kallon akiba ɗinsu ne. Abin da yake ga idanunsa ba waɗannan ayyukan yake kallo ba, yana kallon sakamakon ayyukan. Shi yasa koda yana wahala, amma yana farin ciki da wannan wahalar da yake yi, saboda ya san abin da za su samu masa da shi. Domin shi yasa babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kiran mu a kansa shine imani da abu da kuma ihtisabi. Ya mana wa'annan maganganu sosai akan abin da ya danganci Ramadana. Misali, sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ko kuma a wani bayani manzo yake cewa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Bi ma'ana duk mutumin da ya azumi wata Ramadana, na farko yana da imani, ya yi hakan ne domin Allah ne ya umarce shi, ya kuma yarda wannan azumin da ya umarnin Allah ne. Na biyu, ya zama ya yi ihtisabi, yana wannan azumin domin neman sakamakon lada da zai samu bayan ya gama wannan azumin. Kenan ba yana duba wahalar azumin ba ne a karan kanta, yana duban riba da zai ci ne in yi wannan azumin. Kan nan kuma abu na biyu, sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya tsayuwa Ramadana shi ma imanin wa ihtisaban. Idan mutum ya tsayuwa wata Ramadana, kaga da imani, kan nan kuma yana neman lada. Imani ya yarda Allah ne ya umarce shi da shi, kuma dan Allah yake yi. Ihtisabi ba wahalar aikin yake duba ba, sakamakon aikin yake duba. Ya zo a cikin hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa hatta jana'iza ta musulmi, duk mutumin da ya bi ta shi ma da imani da kuma ihtisabi. Kenan abin da yake bawa bil'adama rayuwa mai daɗi a duniya, wannan hayata tayyiba da Allah yake mana bayaninta a kai a duniya, wanda mumuni ne kaɗai yake samunta, wanda yawa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya, shine yana jin daɗin rayuwarsa a duniya saboda yana duban sakamakon da zai samu a kanta. A kowane lokaci ba wahalar yake duba ba, idanunsa suna kallon sakamakon wahalar ne. Akan wannan sai ka tara rayuwarsa ta fito tar. Shi yasa baka jin yana cewa wayyo Allah a rayuwarsa. Duk wani abin da ya same shi, ɗan adam yakan duba kawai wannan abin alheri ne gare shi, domin ladan da zai samu yake dubawa, ba wai yana duba wani abin da yake saɓanin hakan ba. To wannan sunfi ne na farko na daɗin da mumini yake ji a duniya.